Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 19. Alamun magana ta dinga ji cikin kanta da tafiya a hankali, kamar za a shigo wajen. Ba shiri ta mai da idanuwanta ta kulle kamar numfashinta zai bar jikinta. A hankali suka shigo, ba ta san ko su nawa ba ne, amma ba mutum ɗaya ba ne. Cikin Hausar da bata gwanance ba ta ji wani mutumin yana faɗin, "Alhaji, wannan ba za ta yi ba. Mun gaya maka cikakkiyar mace ake buƙata. Me yasa ka kawo mana wannan?" Ga matsanancin mamaki na muryar babana na ji cikin kiɗima yana cewa, "Wace iriyar magana ce wannan? Yarinya kusan shekara 15 a ce ba cikakkiyar mace ba? Ko ba kuka ce yarinya ɗan ya shaka wacce take tasowa? To wannan mece ce?" Cikin wata murya mai ban tsoro ya ce, "To wannan ɗin sai da muka gama mata komai, muka aske mata gashin kai, muka kai ta wajen Babuji, ya ki karɓar ta, ya ce bata cika cikakkiyar mace ba. Muka dawo da ita, Dr. Elijah ya soma bincikar ta, sannan ya gano cewa ba ta da mahaifa." Cikin zaro idanu baba ya ce, "Me? Wace iriyar magana ce wannan? Ba ta da mahaifa? In ji abu kazanwa. Wace iriyar mace ce ake haihuwa ta babu mahaifa?" Ya sake tsuke murya ya ce, "Ka ga Alhaji, ka san dai bana yin abu da ka ko? Komai sai mun bincika mun tabbatar. Me yasa za mu yaudare ka? Ko dai kai ka yaudari Babuji ka masa wacce halittar ta bata cika ba, dan ka san ba zai karɓa ba. To ka jira ka ji meye hukuncinka." Zuwa lokacin na ji kaina yayi wani irin faɗi yana hurawa kamar zai fashe saboda tsananin tashin hankali da azabar tunani. A take wani irin ƙarfi ya zo min. Sai na ji bakina ya karanto min ayoyin ƙarshen Suratul Baqara. Tun bakina yana motsawa babu amo babu sauti, har na soma jin muryata tana buɗewa. Cikin wani irin kuzari na tashi sannan na duro daga gadon. Ina karatun Alƙur'ani da ƙarfi da dukkan iyawata. Lokaci guda hankalin sa yayyo kaina cikin matsanancin tashin hankali da fargaba. Ni kuma bakina bai mutu ba. Ina kaiwa ƙarshen ayoyin zan dawo farko. Mutumin da suke tare ya soma wata ƙara. Sannan ya shiga sambatu yana karanto wasu irin gwalanto marasa ma'ana masu ban tsoro. Amma hakan bai saka ni na daina ba. Bakina kuma bai mutu ba. Jikina bai daina rawar da yake yi ba. Sai wani irin hayaƙi ya balbale ɗakin. Hayaƙi mai bala'in yawa har bana iya ganin komai sai farin hayaƙin. Daga nan na ji kaina na wani irin juyawa. Kamar kiftawa da bismillah sai na buɗe ido na ganni a hanyar gidan Yakuri. Kayan jikina ne amma babu takalmi, babu ɗan kwali, ba mayafi. Dan ma magariba ta kawo kai, hanyar babu mutane sosai. Cikin dabara na saɓule underskirt ɗina. Na ciro shi ta kafa na rufe askakken kaina da yake ta ƙyalli. Sannan na soma tafiya cikin sauri bani da maraba da mahaukaciya. Ban sai a ko ina ba sai gidanmu. Lokacin da na shiga gidan shiru, sai wani irin kakari da nishi. Duk irin galabaitar da nake ji, a guje na shiga cikin gidan zuwa falonmu. Amma ce kwance male-male cikin jini, idanuwanta suna ƙaƙƙafe. Dama hankalina ba a jikina yake ba, da haka ko razana ban yi ba. Cikin wani irin ƙarfi na ɗago ta na zauna ina cewa, "An yi haƙuri ki ƙarfafa jikinki, fita za mu yi daga gidan nan, guduwa za mu yi kafin ya dawo. Baba ɗan mafiya ne Ammi, siyar da mu zai yi. Ammi ki tashi dan Allah mu gudu." A maimakon Ammi ta tashi, sai ta dinga wata iriyar jijjiga tana cize leɓe. Ban yi aune ba na ga wata katuwar bebi tana ta wutsul-wutsul a gabana. "Ɗauko min reza da zani," ta faɗa a jigace. A guje na shige ɗaki na kinkimo ɗan kwandon da take ajiye da kayan bebin. Na fito na ɗora katuwar tukunyar ruwa akan murhu sannan na dawo. Ammu ce ta gyara bebin ta mata wanka, sannan ta bani ita ta shiga nata wankan ita ma. Wani irin tunani ne ya zo min a lokacin. Lalle na san baba yana hanyar zuwa gidan nan. Idan ba mu sa'a ba mu duka ukun zai haɗa ya kai ya siyar. Da haka na shiga ɗaki na haɗa kayan bebi, na ɗauko tafashasshiyar fida wacce Ammu ta cika ta da ruwan Zamzam. Cikin babbar jakar kayan mata ta Ammu nake ta haɗa kayan. Sai kayan sawar mu da na ɗaukan mana kala ɗaiɗai. Na fitowa Ammu da kayan da za ta saka da hijab da sababbin slippers da a cikin akwati na ɗebo su. Ina zaune ta fito, da ƙyar ta iya takowa. Babban abin da ya bani mamaki shine har yanzu bata ce min komai game da maganganun da na gaya mata ba, kamar ma a natsa take. Sai da ta shafa mai ta shirya, ina goye da bebi a bayana. Na yafa katon gyalanta. Sannan ta kwanta akan katuwar doguwar kujera cikin rashin jin daɗin jikinta. A sanyaye na matso na ce, "Amu taso mu tafi, kada ki kwanta. Na san baba ba zai ƙyale mu ba wallahi. Ammi ya siyar da ni. Ayoyin Alƙur'ani ne suka kubuto da ni na gudu. Dan Allah Ammi ki taso, kada ya zo ya tarar da mu." Ammi ta limshe idanuwanta, hawaye masu zafi suna kwaranya kamar an balle famfo. Sai rawar sanyi take yi. Da haka ne maza na je na kawo bargo na lulluɓe ta ina mata sannu. Gaba ɗaya hankalina ya gama tashi. Tsoro na ɗaya, kada baba ya dawo ya same mu ya kwashe mu gaba ɗaya kai mu ya siyar. Har wannan bebin da ta shigo duniya yanzu. Da ta san gidan da za ta shigo kenan, ina gada ba ta yadda ta fito daga cikin mahaifar da take a ɓoye ba. Cikin wata iriyar murya mara ƙarfi Amma ta so mai min magana. "Kwantar da hankalinki Aminatu, ki nutsu ki ji abin da zan gaya miki. Babanki ba zai zo yanzu ba insha Allahu, kuma ba zai iya cutar da mu ba. Tashi ki shiga ɗaki ki buɗe durowar gadona. Akwai wani littafin exercise book da na fito da shi mai hoton giwa a bangon, ki ɗauko min shi." Na tashi na shiga ɗakin na ɗauko littafin.
Ba don hankali na ya kwanta ba, ba don na yarda ba zai dawo ya cutar da mu ba. So nake ta yi abin da za ta yi ta gama mu kama hanya mu bar gidan. Na miƙa mata littafin amma sai ta girgiza kai. Ki riƙe shi Amina, duk irin wanda za ki yi wa gwal ko zinari, ki ɓoye shi. Akwai muhimman abubuwa game da ni da ahalina, da garin da na fito. Akwai abubuwa masu yawa waɗanda za su taimake ki a rayuwa. Kada ki rabu da wannan littafin. Na so a ce ni zan ɗauke ku na tafi garinmu. Na sada ku da ‘yan uwan mahaifiyata, amma Allah bai kaddara ba. Ina fatan wata rana Allah ya baki ikon cika wannan burin nawa. Ga ƙanwarki nan Amina, na bar ta a wajen Allah, na bar miki amanarta. Ki kula da ita kamar yadda na kula da ke, ki bata irin tarbiyyar da na baki. Ba dan shekarunki sun kai ba Aminatu, haƙuri zaki bayan na tafi. Yakuri za ta kai ki wajen Hajju. Na fi aminta ku zauna a can. Da ita kaɗai na yadda, kuma ina da yaƙinin ba za ta cutar min da ku ba. Kada ki sake damuwa da babanku, ba zai samu nasara akan ku ba Amina. Ba zai iya cutar da ku ba. Amina, ki riƙe min amanar kanki. Duk wuya duk rantsi kada ki bi ruɗin duniya da sheɗan. Kada ki nema a wajen wani mahaluki. Duk abin da kike so ki nema a wajen Allah. Shi kaɗai ne zai baki ba tare da ya nemi ki biya shi ta wata hanyar ba. Shi ne zai baki ba tare da ya miki gori ba. Shi ne ba zai gaji da ke ba, kuma shi ne mai komai mai kowa, wanda baya neman komai a wajen kowa. Sannan shi ne mai arzikin da arzikinsa baya taɓa ƙarewa. Shi ya fi son ki fiye da ni, ya fi tausayin ki fiye da ni, kuma zai iya ɗaukan dukkan buƙatunki. Idan rayuwa ta miki zafi, ki yi alwala, ki na fulfuli, ki yi sujuda, ki gaya wa Allah. Idan kina farin ciki ki gode wa Allah. Ki mai da dukkan lamarinki ga Ubangiji Amina. Shi ne kaɗai ba zai yi disappointing ɗinki ba. Kada ki sauka daga kan tarbiyyar da na ɗora ki akai Amina. Kada ki ajiye tarbiyyar da na baki. Kada ki wasa da sallah. Kada ki wasa da ibada. Kada ki bari a salatu ta riske ki kina bacci. Dan a wannan lokacin Ubangiji da kansa yake saukowa duniya irin saukowar da ta dace da shi. Yana tambayar ina mai neman kaza na bashi. Amina, duk rantsi ki kasance a gaban alƙibla a daidai wannan lokacin. Wallahi sai kin gagari kowa, sai kin fi ƙarfin kowa, kuma ba za ki taɓa nema ki rasa ba. Ki daure ki yi ilimi. Ilimi shine yake kai mutum kowane matakin rayuwa. Shine yake wayewa da mutum kai ya gane waye shi, ina zai nufa, me yake buƙata. Da shine kuma zai samu dukan wata ɗaukaka da daraja. Da ilimi zai samu damar da zai taimaki al'ummarsa. Allah ya miki albarka. Allah ya baki juriya da haƙuri da ƙarfin zuciya. Allah ya muku albarka Amina. Allah ya muku albarka. Da yake ba a hayyaci na nake ba, ban wani tsaya gane me kalamanta suke nufi ba, ballantana hankali na ya tashi. Na ji Ammi, na gode, don Allah ta so mu tafi, lokaci yana tafiya. Idan kuma ba za ki iya ba na fita na taro motar da za ta zo har ƙofar gida. Kallo na take tana limshe idanu, jiki na karkarwa, sai ga sallama da haƙuri. Ta yi salati ganin halin da take ciki, ta shiga bata taimakon gaggawa. Ta bani na siyo maltina da madara, ta haɗa mata shayi mai kauri ta bata. Bayan ta sha sai zazzaɓin ya dawo jikinta kamar ana kaɗa mazari. Ni da ina tsaye a bakin ƙofa kamar a ce min ket na fella da gudu, saboda tsananin tsoro da fargaba. Na leƙa sai na ga Yakura tana karanta kalmar shahada, amma na amsawa da karyayyen harshe. Na ƙaraso ciki da gudu lokacin da komai ya tsaya cak. Babu abin da yake motsi a jikinta, idanuwanta alimshe kamar mai murmushi. Maza ki je gidan Kartum ki ce amminki ta haihu ku taho tare. A sanye na ce, bacci ta yi? Ta ce eh, ta yi bacci, maza ki je ki dawo. Na fita da goyon jaririyar a bayana, cikin sauri na ɗauki hanyar gidan Hajja Kartum. Ina zuwa na gaya mata saƙon Yakuri, ta ce waye baki bebin kika taho da ita Amina? Cikin sanyi na ce mata bayan an mata wanka ne na goya ta. Jikinta a matuƙar sanyaye ta ɗauko hijabinta ta saka, ta ja abokiyar zaman ta gefe suka yi magana, sannan ta taho muka tafi. Ga mamaki na mutane ne a ƙofar gidanmu a cike, suna ta alwala, wajen shiru babu hayaniya. Ban kuma shiga mamaki ba sai da muka shiga gidanmu, na gan shi tab da mata. Kowace cikin jimami da tashin hankali. Ga mamaki na yau har da matan gidan su Ammi, da yayyanta maza da mata da yayyansu. Duk wadda ta kalle ni sai ta kama share hawaye. Sai na ji gwiwata ta sage, kaina yana wani irin juyawa. Ban sanya aka yi ba sai tsintar kaina ne a ɗakinmu. Har an yi wa Ammi wanka an haɗa ta cikin fararen kayan da ake sanya wa kowane mamaci. A su kwana na isa gaban gawan na soma kiciniyar buɗewa. Yakura ta maza ta kama hannuna ta zaunar da ni, sannan ta soma lallashi na. Kada ki haka Amina, ki mata addu'a, ta mutu da sunanki a bakinta, ta mutu tana sanya miki albarka. Yi mata addu'a kin ji Amina? Banda kuka, banda ihu kin ji? Addu'a ki kawai take buƙata. Na shiru ina kallon gawar a gabana. Wai da gaske Amina ta mutu? Ta tafi ta banni? Ta tafi ba za ta sake dawowa ba? Shekaru na 15, na san mecece mutuwa. Na san menene maraici da abin da rashin uwa yakan kunsa. Sai na ɗora hannu a na dinga zindima ihu iya ƙarfi na. Ina shure-shure ina faɗuwa ina tashi. Da ƙyar aka ɓamɓare jaririyar da ke bayana ana bani haƙuri. Ina kallo aka ɗauki Amina aka fita da ita zuwa gidanta na gaskiya. Ko zaure ba a bari na raka ta ba.
An daddanne ni ana yayyafa min ruwa saboda halin da na shiga, ya fi kama da na fita hayyaci. Sai yamma lis na farko na dawo cikin hayyacina na samu nutsuwa. A nan na sake tabbatar da abin da ya faru da ni tun wayewar garin jiya. Ashe ba mafarki nake ba, duk abubuwan da suka faru da ni gaske ne? Da gaske ne baba ya kai ni wannan wajen ya siyar? Da gaske ne Amina ta mutu? Sai lokacin na tuna da bebin na dinga bin mutane da kallo ina neman ta. Can na hango ta a hannun Hajja Kaltum tana bata madarar jarirai cikin fida. A hankali na zauna a gabanta ina kallon bebin. Babu inda ta baro Ammi, kamar an tsaga kara. Komai nata irin na Amma ne, har kalar fatar. Wankan tarwaɗa ce yarinyar. Sai na sa hannu na ɗauke ta na rungume, wasu hawayen tausayinta suka zubo daga idanuwana masu raɗaɗi. Ban sake barin wani ya taɓa ta ba. Tunda na tuna magana Amina cewa ni ta baiwa amanarta, sai na kasa bari wani ya taɓa ta. Ko da yaushe tana goye a bayana tana jin ɗumina. Ta yi lif tana bacci cikin kayanta masu ɗumi. Bayan kowa ya watse daga Yakuri sai matar baban Amma ta farko. Sai wasu daga cikin 'yan uwan baban Amma mutum biyu. Ina zaune da bebin a hannuna, Yakura ta haɗo shayi mai kauri ta miƙo min tare da tuwon alkama da miya. Ungo, maza shanye shayin nan ki cinye tuwon nan taski bani farantin. Idan har kina son abin miki renon jaririyar nan, to ki dage da cin abinci. Ina za ki ga ƙarfin reno idan baki koshi ba? Haka kika ga ana yi? Maza maza cinye ki bani, ina jira. Ba dan ina jin yunwa ba ko dan ina buƙatar abincin na karɓa na soma ci. Sai dan jin tana barazanar raba na abin da na fi so duk faɗin duniya. Haka ne ta tura abincin nan da ti har na gama. Na ja katuwar gyatsa ta bani ruwa na sha. Sannan ta haɗo ruwan zafi ta zo ta karɓi bibin ta yi mata wanka, ina kallon duk yadda take yi. Ta kammala ta gasa mata cibiya da kyau. Ta shirya ta cikin kaya masu taushi. Ni kuma na ɗauko madara na haɗa kamar yadda na ga Hajja Kaltum ta yi. Na karɓe ta na soma bata a nutse. Ina yi ina ƙyale ta ta huta har ta shanye. Sai bacci. Na kwantar da ita a gefen gado, ni ma na shiga na wankan kamar yadda Yakura ta umarce ni. Na saka kayana na kwanta a gefen jaririyar, na rungume ta ina tunani. Kwanakinmu 7 muna karɓar gaisuwar Ammi. Sannan Yakura ta tattara muni da ƙanwata wadda yayan Ammin ya mata huɗu ba ta sunan Ammin, ni kuma nake kiranta Hibba, wato kyauta daga Allah. Cikin wani darasi na nahawu malamin Islamiyya mu ya koyar da mu sunaye da ma'anarsu, da kuma kuskuren da mutane suke tafkawa wajen kiran 'ya'yansu da sunayen da ba su da ma'ana, don kawai ya musu daɗi a harshen su. Sai na ga babu wanda ya cancanta da mai sunan Amina kamar Hibbatullah. Yes, kyauta ta ce daga Allah, ta wani kaɗai. Allah ya bani ba tare da na sha wahala ciki da naƙuda ba. Kyauta mafi girma da alkhairin da na samu a rayuwata. Haka muka zauna gidan Yakuri cikin tsoro da firgicin zuwan baba. Yakuri dattijuwar arziki ce, ‘'ya'yanta shida. Hajja Kaltum ce babba, sai maza guda biyar, kowanne da sana'ar da yake yi yana tallafa mata. Mijinta Malam Garba wato Abubakar, direban babban mota ne wanda yake zuwa garuruwa har ƙasashen da suke makwabtaka da Najeriya, kamar Kamaru, Chadi, Nijar da dai sauransu. Yakuri mace ce mai haƙuri, kirki da tausayi da kyautatawa ga mutane. Ta rungume mu kamar jikokin da ta haifi uwarsu. Kullum cikin yi min nasiha da rarrashi take. Musamman ta samo almajirin makaranta yana yi mana rubutu da Hibba na dangana da kuma samun nutsuwa. Gaba ɗaya hidimar Hibba a kaina take. Bana gajiya, bana barin kowa ya mata komai. Ni nake mata wanka, na shirya ta, na bata madara, na sa zani na goye ta. Tun safe har dare bana gajiya. Mijin Hajja Kaltum shine ya ɗauki nauyin madarar jariran da ake baiwa Hibba. Ya ce shi yake son wannan ladan. Kuma ya yi alkawarin ɗaukar nauyin abincin gwangwanin har zuwa lokacin da za ta iya cin abincin da muke ci. Satin Amma 3 da rasuwa, ban taɓa yin minti ɗaya ban yi tunaninta ba. Ban taɓa kwanciya bacci ban yi mafarkinta ba. Ga tsoro ga tunani da fargaba akan ranar da baba zai waiwaye mu, da halin da zai jefa mu a ciki. Gefe guda kuma ina ta tunanin Abdulhakim da rashin dawowarsa kamar yadda ya yi alkawari. Ko me ya faru da shi? Ko me ya hana shi dawowa? Ban sani ba. A ranar da daddare babban yaron Yakuri ya shigo gida ya tarar da mu a tsakar gida muna cin tuwon dare. Ina goye da Hibba a bayana bayan na yi mata wankan kwanciya bacci. Ke Amina, ashe babanku ya zo. Ya zo nan gidan ko? Wata iriyar zuƙa na yi wa miyar ɗanyen kuɓewar da nake sha ta shige maƙogwaro na sikif. Sai kuwa na ƙware na soma tari idanuna a warwaje. Yakubu ta yi maza ta bani ruwa, ina numfarfashin tsoro da wahala. Sai da suka ga na dawo hayyaci na sannan Yakuri ta ce, "Me kake cewa ne Shatima? Baban wa ka gani?" Zama ya akan tabarmar da muke. A natse ya soma jero bayani. Ɗazu da yamma na gan shi wallahi, muka gaisa ne masa ta'aziyya. Amma kamar a firgice yake, ko bai ji mutuwar ba ne sai yau? Na ce masa lafiya ba a zama makoki da shi ba? Ya ce wai tafiya ce ta kama shi ƙasar waje sai shekaran jiya ya dawo. Ya ta tambayar Amina, na ce tana nan gidan har da bewan da aka haifa. Wai tana nan lafiyar ta kalau? Na ce lafiyar ta lau. Ya ce ai zai zo ya gansu, don yana tunanin wajen iyayensa zai ɗebe su ya mayar da su. Iyakar abin da ya shiga kunne na kenan, na daina fahimtar komai.
Sai maimaita bayanin da ya kawai ƙwaƙwalwata take. Babana ya gani da gaske? Ya gan shi a firgice ne don yana tsoron ko na gaya wani abin da ya faru? Ya ce zai zo wajenmu kuma ya tafi da mu? Ciki na ya kulle ta mau. Na kwance Hibba na shiga ban ɗaki na fara zawo. Idan har babana ya zo gidan nan, sunan mu matattu. Don haka na soma tunanin mecece mafita. A ranar yadda na ga dare haka na ga rana. Cikin sanda na tashi na ɗauko jakata na shiga haɗa kayanmu. Na ɗauki gwangwanin madara guda biyu, na juye a leda na saka a jaka. Na ɗauko fida ta madara da ta ruwanta ita ma na saka a ciki. Sannan na shiga ban ɗaki na yi alwala na nafila. Na kai goshi na ƙasa ina kuka mara sauti, ina neman taimakon Allah akan ya bani sa'a ya tsare ni akan abin da na shirya. Bayan na idar na ɗauki jakata na kai zauren gidan na ajiye. Sannan na dawo na tashi Yakuri na ce mata anya asalatu. Ka'idar Yakuri, idan ta tashi da asalatu sai ta yi wanka, sannan za ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Da wannan daman na yi amfani, tana shiga ban ɗaki na ɗauko Hibba na goya ta. Na saka zumbulelen hijabi na bi ƙofar da su Shatima suke buɗewa su tafi masallaci. Na samu na fita ni da jakata. A maimakon da bi ta hanyar da kowa yake bi, sai na zagaya ta bayan layi na yanki titi daban, na soma tafiya cikin sauri kamar ina jin babana a bayana yana bin mu. Ban wani daɗe ba na samu taxi na tsayar, sai da na karanto addu'a tsari daga sharrin mutum da aljan, sannan na ce masa ya kai ni Borno Express. Abin da na yanke shine na tafi gidan Anta Haji Aminiyar Ammi, tun da wajenta ta ce kawai ta aminta mu zauna. Ban yi tunanin ya aka yi Hajji bata ji rasuwar ta zo mana gaisuwa ba, sai mamansu da ƙannanta. Cikin sa'a na samu motar na shiga, amma sai na soma tunanin har yaushe ne za ta cika ba a zo an tarar da mu ba. Na san ana farga da cewa na gudu, nan ne waje na farko da za a fara zuwa duba bayan gidan Hajja Kaltum. Da haka na fito daga motar na soma ware idanu. Na samu karan mota na tambaye shi shin babu wata karamar mota da za ta ɗauke ni ni kaɗai ta kai ni Kano, don ina sauri ne. Ya ce da akwai mana idan zan iya biya, na ce ba matsala. Zuwa ya kira wani dattijo suka yi magana, sannan ya dawo ya ce Hajiya gashi nan. Daman shi ma sauri yake yi, ko fasinja ɗaya ya samu tafiya zai yi. Na ce masa to, muka ƙarasa wajen mota na buɗe gidan baya na shiga. Sannan na sako da Hibba na kwantar da ita akan ƙirji na hankali tashe. Ban taɓa fitowa daga gidanmu na tare mota na je wani waje ni kaɗai ba. Ban taɓa fita daga cikin garin Maiduguri ba. Ban san Kano ba. Ban taɓa zuwa ba. Sai dai labarin da nake ji wajen amma cewa mutanen cikinta suna da karamci. Malama, ya sunanki? Ga takarda, ki rubuta sunanki da adireshinki na nan garin. Sannan ki rubuta garin da zaki je da adireshinki na can da sunan wanda zaki je wajen shi. Na daina wannan ƙasar da ta ɗaukan fasinja babu bayani ko ɗaya a tare da su, don na koyi darasi. Kwanaki wata mata jaririya ta bar min a mota sai da na yi sati 2 a hannun hukuma, don haka na soke wannan gangancin. Cikin tsoro da fargaba na karɓi takardar. Ƙwarai ni ma zan so idan wani abu ya faru da mu a nemi su Yakura a gaya musu. Ko ba komai zan samu masu yi mana addu'a. Hannuna na rawa na rubuta adireshin gidan Yakuri, sannan na buɗe jakata na ciro littafin Ammi. Na buɗe na lalubo shafin da ta rubuta adireshin Anta Hajjo, na rubuta na ba su takardar. Malam Lawal kamar yadda na ji ya faɗa ya shigo motar. Ya tayar muka bar tashar jikina a matuƙar sanyaye. Muna hawa titi sosai ya ware tayoyi ya saki manejin motar. Sannan ya kunna tattausar kira Abdurrahman Sudais cikin Suratul Isra'i. Karatun na bin duk wata gaba ta jikina yana saukar mun da nutsuwa da kwanciyar hankali. Cikin haka bacci ya ɗauke ni, kaina jingina a jikin kujerar motar. Cikin bacci ne wani irin mafarki. Wai gani a wani tafkeken lambu kore shar. Ya cika da duk wani nau'in kayan marmari, sai kamshi ne yake tashi. Sai kawai na ga Amina ta bullo cikin wata kwalliyar farar lafaya lace mai kyalli kamar an watsa mata diamonds. Ta rikide daga wankan tarwaɗa ta koma farasol kamar balarabiya. Amma kamar tana nan kamar yadda take. Amina, ke ce? Ke ce kika koma haka? Murmushi ta dinga min tana tahowa a hankali. Sai na ga tana kallon wani waje, murmushin nata na sake karuwa. Da na juya na ga abin da take kallo, sai na ga Abdulhakim. Mamaki ya kama ni. Gabanta ya je ya tsaya shi ma yana murmushi, sai ta ya fito ni da hannunta. Na taho jikina a sanyaye na zo gabanta. Ta ce da ni, Aminatu, baki da wani miji bayan Abdulhakim, shi kaɗai na amincewa aurenki. Na ɗago a razana na kalle ta, sai kawai kukan Hibba ya tada ni. Na farka a gigice kaina a mugun kulle. Cikin sanyin jiki na fito da madararta da fida, sannan na tana babu ruwan zafi. Wata daban. Ina zan samu ruwan zafi ga yarinya sai canya da ihu take yi. Malam Lawal ya gaji da jin kukan ya jiyo ya ce, "Yata, ya kika bata tana kuka, ko wani abin ne yake damunta?" Cikin hawaye na ce, "Wallahi manta ne ban taho da ruwan zafi ba. Yunwa take ji, ba mu da ruwan da zan haɗa mata madara." Ga mamaki na sosai ya ce, "Madara kuma, dole sai madara zaki bata? ‘Yan luɓuɓuwar ‘ya kamar wannan?" Ba sai yadda aka yi na tsinci bakina na cewa ai likita ne ya ce lalle madara za a dinga bata ba. Sai ya yi shiru, a hankali ya gangara gefen titi, sannan ya fakin ya fito. But ya buɗe sai gashi da flask ɗin ruwan zafi a hannu ya miƙo min. Da murna na karɓa na zuba wanda zai ishe ni, na dama mata sau biyu, sannan na miƙa masa.
Yana zaune har na kammala haɗa na soma bata, sannan ya tada motar muka ci gaba da tafiya. Bayan ta shanye na bata ruwa, na saka ta a kafaɗa ina shafa bayanta kamar yadda Hajji Kaltum ta koya min. Sai da ta yi gyatsa sannan na kwantar da ita akan cinyata. Ta ci gaba da baccinta cikin kwanciyar hankali. Marabar jariri da babba kenan, da ta san halin da muke ciki, ai da bata sha wannan madarar ta yi bacci ba. Bayan na natsu sai mafarkin da na ya dinga dawowa cikin kaina, mamaki da tunani suka ɗaure min kai ta mau. Me Ammu take nufi da bani da wani miji sai Abdulhakim? A ina zan sake ganin wani Abdulhakim balle na aure shi? To yaushe ma ya ce yana so na? Irin tambayoyin da suka dinga ratsa kwanyar kaina kenan. Har muka iso garin Kano ban sake rantsawa ba.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.